Mai linzami na Iran 358 ya sauko da jirgin mai gudun walƙiya na ƙasar America F-15 a cikin sararin samaniyar Iran. Sojojin Iran sun ce sun halbo jirgin America da ya shigo cikin sararin samaniyar Iran a lokacin da suke ƙoƙarin kai hari wa Iran. A ɗan jarida da ke magana da official na Reuters ya bayyana cewa wannan shine karo na farko da wata ƙasa ta saukar da jirgin America mai gudun walƙiya da ake zaton cewa ba za a iya sauko da shi ba. Bayan da jami'an Iran suka halbo jirgin, pilot sun cire daga jirgin domin jirgin ya riga ya kama da wuta. A yunkurin da ƙasar America ta yi na ɗauko matukan jirgin guda biyu da suka sauka a Iran, wasu jirage da suka zo domin kawo ɗauki wa Iran su ma sun haɗu da wutar 'yan Iran, daga ciki har da mutanen gari da suka ta halbin jiragen na helicopter da CH-4, jirgi mai ɗaukar kayan ƙasar Amerika. Sojojin Amerika sun bayyana matuƙar mamakin su ganin yadda 'yan Iran, daga ciki har da civilian, suke halbin jiragen da suka shigo Amerika domin su ɗauki mutanensu da suka fice daga jirgin da ƙasar Iran ta saukar. Al'amarin da ya yi tsamari da ƙasar Amerika ta ƙara rasa wasu helikoptoci guda biyu da jirgi mai gudun walƙiya da jirgi mai ɗaukar kaya a Iran. Amerika ta bayyana cewa makamin da Iran ta gina 358 ya ba da matuƙar mamaki wa duniya. Sannan kuma wannan ya nuna wani ɓangaren mataki ne na ƙasar Iran yadda za ta iya kare kanta daga manyan makamai masu gudun walƙiyar ƙasar Amerika da ba a samu wata ƙasa da ta sauko da su ba a baya. Ƙasar Amurka ta rasa jirage F-15 da A-10 Warthog, jirgin yaƙi da ake tsammanin cewa ba za a samu wata rida ba ko wani makami mai gano makaman da suke shigo a ƙasa da za su iya saukar da shi ya. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana wasu makamai guda uku da suka razana duniya. Makamin Poseidon da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana cewa lalle wannan makami zai iya lalata ilahirin yankuna da za su zama suna iya ɗaukar nuclear warheads. Makamin da ƙasar Rasha ta bayyana cewa zai iya tafiyar kilomita 14,000 kuma ya zagaye duniya. Shine makami na farko a duniya da zai iya shan kwana kuma ya canza inda ake son a kai shi, sannan kuma ya kauce ma duka wani makami mai linzami da zai iya zuwa domin kayar da shi ya. Ƙasar Rasha ta bayyana wani makami Poseidon da zai iya tafiya a ƙarƙashin ƙasa da wasu makamai masu bayyana makaman yaƙi ba za su iya gane shi ba. Makamin da aka bayyana cewa air defense system ba za su iya bayyana makamin ba da zai iya tafiya a ƙarƙashin teku, zai iya tafiya mai nisa, sannan kuma ya daɗe a ƙarƙashin ƙasa. Bayan da ƙasar Rasha ta bayyana makamin cewa wannan makami shine na farko da zai iya zagaye aƙalla Arctic kuma ya daɗe a cikin ƙasa ba tare da masu gane makamai ba sun bayyana shi. Makamin da zai iya ɗaukar kan nukiliya ya bayar da matuƙar mamaki ganin yadda ƙasar Rasha ta bayyana makamin cewa wannan shine makami da ba a yi irin shi ba da zai iya tafiya a ƙarƙashin ƙasa kuma zai iya tafiya a ƙarƙashin teku da zai iya haifar da matsala ga 'yan adawa. Makamin da jami'an Rasha suka bayyana cewa ya fi makamin Sarmat missile haɗari bayan da ƙasar Rasha ta bayyana makami Burevestnik, makamin da Turawan Yamma da ƙungiyar haɗaka ta NATO suka bayyana a cewa girgizar sama, makami ne da zai iya ɗaukar kan nukiliya sannan kuma ya yi tafiya aƙalla kilomita 14,000 da zai iya zagaye duniya. Makamin Rasha Burevestnik an bayyana cewa shine makamin da aka daɗe ana raɗe ɗin cewa shin gaskiya ne ko ƙarya ne, ganin yadda Rasha za ta iya yin makami missile mai gudun walƙiya da zai iya tafiya a hypersonic da hypersonic ballistics kuma ya ɗauki kan nukiliya. Makami ne da aka bayyana cewa reactor ɗinsa da nukiliyoyin da yake jikin makamin zai iya tafiya da zai bayyana cewa makami ne wanda ba za a iya tsaye da shi ba a faɗin duniya. Makamin Burevestnik da sojojin Rasha suka ce sun bayyana da makamin Kinzhal makamai ne guda biyu da suke da matuƙar haɗari ganin yadda jirgin yaƙin Rasha Foxtrot MiG-31 da yake da gudun walƙiya da zai iya ɗaukar makamin na Kinzhal ko daga nuclear missiles. Makamin Burevestnik da ƙasar Rasha ta bayyana cewa wannan makami ne na farko a faɗin duniya da zai iya ɗaukar kan nukiliya kuma ya yi tahiya a hypersonic ballistics. Makamin da masu bayyana makamai suka bayyana cewa ba ƙaramin makami bane a faɗin duniya.
Shugaban ƙasar Amerika Donald Trump ya bayyana cewa wannan makami makami ne wanda bai dace wata ƙasa ta mallake shi ba, saboda ba shi da wani amfani, ganin yadda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin yake ci gaba da bayar da gargaɗi cewa ƙasar Rasha ta shirya ma kowane yaƙi, bayan da tsohon shugaban ƙasar Rasha Medvedev ya bayyana cewa mun yi signing ɗin yarjejeniya da ƙasar America, START Treaty, na cewa za mu rage kan nukiliyoyi a ƙasar Rasha da America. Tsohon shugaban Amurka Barack Obama da tsohon shugaban na Rasha Medvedev sun yi signing ɗin wata yarjejeniya ta tsakaita makaman nukiliya. Sojojin Rasha sun shiga da jirgi mai gudun walƙiya MiG-31 Foxbat a cikin sararin samaniyar ƙasar NATO Estonia. Wannan ya biyo ne bayan da sojojin Rasha suke yin gargaɗi ga masu taimaka ma ƙasar Ukraine da ta kai ma ƙasar Rasha hari. Defense Minister ta bayyana cewa sojojin na Rasha sun shigo cikin ƙasar Estonia, ƙasa ɗaya daga cikin ƙasashen NATO, da jirgi mai gudun walƙiya da ya zama kamar gargaɗi ne ga ƙasashen na ƙawayen NATO. NATO ta bayyana cewa wannan ba shi bane karo na farko da ƙasar Rasha ta shiga da MiG 31, jirgi masu gudun walƙiya, domin ta yi Zapad a 2025. Sojojin Rasha sun bayyana cewa sun aika da missile mai gudun walƙiya Burevestnik a cikin ƙasar Belarus. Tasnim ta bayyana cewa MiG 31, jirgi mai gudun walƙiya da zai iya ɗaukar Kinzhal missile da suke iya ɗaukar kan nukiliya, sun shiga cikin ƙasar ta Estonia, ɗaya daga cikin ƙasashen NATO. Al'amarin da ya bayyana matuƙar tsammanin cewa lalle cewa idan har ƙasar ta Rasha za ta shiga da jiragen masu gudun walƙiya kuma su fice a cikin 'yan ƙananan lokaci, lalle ne cewa za su iya kai ma ƙasashen NATO hari, al'amarin da ya bayar da tsoro ga ƙasashen na NATO. Ali Namuri daga Najeriya.